Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda tattalin ƙasar arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya gagarumin tashin goron zabi, duk da dai an bayyana akan cewa yankin Afirka cikin 'yan kwanakin nan suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji da tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya sake yin wani gagarumin tashi, musamman ma dai a ɓangaren petroleum da kuma ɓangaren wato makamashi da suke cirowa na uranium, da kuma irin yadda al'ummar ƙasar da dama suka riƙe noma da kuma kiwo. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da rahotanni akan dalilin da ya sa wato ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga cikin wannan kotu ta duniya, inda suka bayyana rashin jin daɗin su da kuma irin abubuwa da ake musu a cikin, wanda hakan ya sa suka fice daga cikin kotun duniya ta ICC. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, muna daidai yar tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso da suka yi daga cikin kotun duniya ta ICC, ko kuma a'a, kuna ganin bai dace a ce ƙasashen guda uku sun fice ba? Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Alhamdulillah dai a cikin wannan shekara ta 2025 dai dubbanin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar sai dai kawai mu ce ku ce masha Allahu, alhamdulillahi. Duk da ƙasar dai a wani ɓangare tana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji da kuma jajircewa tare da taimakon Allah da ya sa sojojin sun zo ne dama domin gyara ƙasa, wanda hakan ya sa tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya gagarumin tashi, wanda hakan ya gagarumin ba wa ƙungiyar ECOWAS da ƙasar ta Faransa, kai hatta da ƙasar ta Amurka, sai da suka yi gagarumin matuƙar mamaki akan irin wannan tashin goron zabi da tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ya yi, musamman ma dai a fannin petroleum, domin duk da irin takunkumai da kuma irin haɗaka da ake da ƙasar ta Benin da dai sauran abubuwa da suke wakana Afirka, domin ganin Nijar ɗin ba ta iya fitar da wadatacciyar mai zuwa ƙasashen ƙetare, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai ƙasar ta Nijar tana ci gaba ne da samun damar hakan. Sannan kuma kazalika dai a fannin uranium, a nan ma dai za mu ce alhamdulillahi, domin dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Nijar duk da a baya ana haƙar uranium a ƙasar, amma kuma ba ƙarƙashin ikon ƙasan ba, a ƙarƙashin ikon ƙasar ta Faransa ne. Amma kuma yanzu cikin hukuncin Ubangiji duk wani uranium da ake fitarwa a cikin ƙasar mallakin 'yan ƙasa ne da kuma gwamnatin ƙasar tasu, wanda hakan ya ƙara tabbatarwa 'yan ƙasa cewa irin tari da kuma ɗumbin arziki da Allah ya hore musu, banda kuma irin ma'adanai da ake samun nasarar haƙowa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma alhamdulillah dai gwamnatin CNSP ta ƙara mai da hankali sosai a fannin noma da kuma yadda al'umma za su noma cimaka domin cimaka ya wadatu a cikin ƙasar ta Nijar, da kuma yadda har za iya ciyar da wasu yankuna a yankin Afirka. Kazalika dai abubuwa da dama ne dai suke ci gaba da ƙara wakana na bunƙasan tattalin arziki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma dai bari mu koma ku ji dalilan da ya sa ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga cikin kotun duniya ta ICC. Ƙasashen yankin Afirka ta yamma uku, wato jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, sun sanar da ficewarsu daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Ƙasashen sun bayyana cewa matakin nasu zai fara aiki ne nan take. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, shugabannin sun zargi kotun da zamewa 'yar koren masu mulkin mallaka wadda take nuna son zuciya wajen yin hukunci. Sanarwar wadda shugabannin ƙasashen suka fitar ta kuma zargi kotun hukunta manyan laifukan ta duniya da hukunta mutane daga ƙasashe marasa ƙarfi, kuma tana nuna cewa ta gaza wajen hukunta laifuka mafi muni da ake tafkawa a doron ƙasa. Wannan dai ɗaya ne daga cikin matakan da ƙasashen uku suka ɗauka a baya-bayan nan bayan ficewarsu daga ƙungiyar haɗin kan yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel wato IES. A shekara ta 2003 ne aka kafa kotun ICC, wadda aka ɗora alhakin hukunta laifukan da suka shafi kisan kare dangi da cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi. Kuma tun lokacin da fara aikin kotun ICC ta saurari ƙararraki guda 33. Masu sukar kotun, ciki har da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame, sun zargi kotun da nuna son zuciya Rashin adalci saboda ta fi mai da hankali kan ƙasashen Afirka. Sai dai magoya bayan kotun sun ce rashin tasirin fannin shari'ar ƙasashen Afirka ne ya sa mutane ko gwamnatoci ke neman adalci a kotun ICC. Ƙasashen yankin Sahel uku, waɗanda a halin yanzu ke fama da rashin tsaro sakamakon hare-haren mayaƙa masu iƙirarin jihadi, sun yanke alaƙa da wasu ƙasashen yamma da suka haɗa da Faransa, inda suka ƙulla ƙawance da Rasha domin samun tallafin soji da kuma inganta cinikayya tsakaninsu da kuma hanyoyin da ya dace su bi domin ganin sun tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar tasu. Kuma dai alhamdulillahi ana samun ingantaccen tsaro za mu ce a wayannan ƙasashe guda uku. Ƙasashen 33 daga cikin 54 mambobi ne a kotun ta ICC, kuma ta fara bincike a wasu ƙasashen Afirka da suka gada Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Kenya da Libya da kuma Mali. Sauran sun haɗa da Sudan, Uganda da kuma Ivory Coast. Yarjejeniyar da ta kafa kotun ta baiwa mambobinta damar janyewa, sai dai matakin zai fara aiki ne bayan shekara guda daga lokacin da aka sanar ɗin. A shekara ta 2017, Burundi ta zama ƙasa ta farko kuma ɗaya tilo daga Afirka da ta yi nasarar ficewa daga kotun ta ICC. Babban aikin kotun hukunta manyan laifuka shine gurfanarwa da kuma hukunta mutanen da ake zargi da aikata kisan kiyashi da laifukan yaƙi da kuma sauran laifukan cin zarafin bil'adama. Hakanan kotun takan iya yin bincike tare da gurfanar da mutanen da ake zargi da aikata munanan laifuka da suka zamo abin damuwa tsakanin ƙasashen duniya. Kotun takan kuma fafutukar da duniya ke yi na yaƙi da cin zarafi ta hanyar tabbatar da adalci. Makasudin kafa kotun shine domin a tuhumi masu irin wannan laifuka da nufin zamewa darasi ga na baya ta yadda za a kauce wa faruwar irin waɗannan laifuka. Kotun ita ce mataki na ƙarshe da za a iya bi, kuma ba an yi ta ne domin maye gurbin kotuna na cikin gida ba, sai dai domin ta taimaka musu. An samar da kotun ne daga yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasashen duniya wadda ake kira Rome Statute. Ita ce kotu ta farko ta duniya da aka ƙirƙira domin hukunta manyan laifuka. Kotun ICC na son ganin ƙasashe su amince da ita domin samun ƙarfin yaƙi da cin zarafi da kuma kare faruwar hakan a gaba. Yanzu haka kotun tana da ma'aikata sama da 900 daga kimanin ƙasashe guda 100 na duniya. Kotun na amfani da harsuna shida a hukumance, wato Ingilishi da Faransanci da Larabci da yaren China da na Rasha da kuma Sifaniyanci. Kotun ta ce ta bayar da sammacin kame 61 ta hanyar haɗin kai da ƙasashen duniya, kamar yadda ta wallafa a shafinta na intanet. Hakanan ta samu nasarar tsare mutane 22 waɗanda ta gurfanar a gabanta. Har yanzu akwai mutane 30 waɗanda bata samu damar kamawa ba, inda ta yi watsi da tuhume-tuhume kan mutum takwas sanadiyar mutuwa. Daga shekara ta 2002, alƙalan kotun sun bayar da sammacin kama mutum tara domin gurfanar da su a gaban kotu. Hakanan sun samu nasarar kama mutum 11 da laifi yayin da suka wanke mutum huɗu daga irin laifuffuka da ake zargin su. To a halin da ake ciki dai, ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso sun bayyana kan cewa wannan kotun ba ta iya hukunci daidai, sai dai kawai tana hukunci ne akan mutanen da ba su da ƙarfi, wato tana iya hukunci ne akan ƙasashen da ba su da ƙarfi. Alhalin ga masu aikata manyan miyagun laifuka a can, amma an zuba musu ido kuma an gaza a yanke musu hukunce-hukuncen da ya dace. Shi yasa kawai suke ganin cewa ficewansu daga cikin wannan kotun ta ICC kamar shine abin da ya fi zama musu ala, kamar yadda a kwanakin baya suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A yanzu dai ana jira a ji shin wani martani kotun ta ICC za ta yi akan ficewar waɗannan ƙasashe guda uku da suka sanar. Duk da dai a dokan kotun mutum ba zai ƙasa ba ta iya fita daga cikin ta ba har sai ta yi shekara ɗaya kafin nan. Yanzu dai an zuba ido a ji wani irin martani kotun za ta yi wa Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso.